Haka akwai wasu falalar, kamar hadisin da yake nuna cewa idan mutum ya alwala, daga cikin falalar alwala akwai wato gafarta zunuban mutum. Duk da ke ya kawo a baya hadisin Uthman Hamran cewa mutum idan ya wanke zo yin alwala, hadisin Abi Hurairah ne cikin Sahih Muslim. Idan mutum ya zo alwala ya wanke hannayensa haka, kafin ruwan ya gama ɗigewa, zunuban da ya damƙa da hannunsa za su sauka tare da ruwan alwala ko kuma tare da ɗigo na ƙarshe na ruwan alwala, duk abin da ya taɓa da hannunsa. Idan ya wanke fuska, duk abin da ya kalla da idansa zai zube na zunubi tare da ruwan alwala ko tare da ƙarshen auma'a akhir qatril ma. Idan ya wanke kafarsa ma, duk wani guri da gabarsa ta je, kafarsa ta taka ta je, duk tako ɗayan alhaki, to za a wanke wani alhakin, zunubin zai zube ma'al ma au ma'a akhiri qatril ma. Wannan hadisin ya isa falala akan falalar alwala. Da wannan ne za mu gane cewa alwala tana cikin mukaffiratuz dhunub, abubuwan da suke kankare zunubai. An fahimta ko? To amma zunuban wani iri? Dama zunubai kala biyu ne, akwai alkaba'ir, akwai as-saghair. Manyan zunubai da ƙanana. Manyan zunubai su ne su zina, su shan giya. Ba zai mutum yayi zina ba ya ce yayi alwala an kankare. A wannan tuba na suhan shine ka tuba kawai. In baka tuba kawai dan wuta ne mutum. Ba zai ba mutum ya sha giya ya ce tunda ya alwala an yafe, shi ma wannan tuba ne zai kankare, in bai tuba dan wuta ne. A zunuban da ake nufi ƙananan zunubai. Shi yasa kalmomin da annabi ya amfani da su ba zai yi wa aikata kaba'ira da su ba ne, bai ambaci al'aura ba. Inda ya so sai ce to da an yafe masa zunubansa ba tare da an ambaci waɗannan gaban ba. Amma tunda aka ambaci hannu, galibi hannu ba zai iya ɗauka aikata kaba'ira ba, sai dai in kisin su kisan kai, amma zai iya taɓa wani zunubi wanda ba kaba'ir ba ne. Haka shi ma ido. Kamar me shine mai Iziya ce mai kalqabdi ko kamar irin su tabawa ko kamar mutum ya shafi mace da hannunsa da mai ɗayan, kamar kallo kallo. To amma taba macen kala biyu ne. Akwai tabawa mutum ya taba ba ya taba matar da ba tashi ba da niyyar ya ji daɗi ba, sai ya samu jin daɗin. To wannan yana cikin ƙananan zunubai. Amma idan da niyyar ya ji daɗi ya taba matar da ba tashi ba, wannan shi ma yana cikin manyan zunubai. Kusantar zina ne. Shin Allah ba ya ce la taqrabu zina ba? Kada ku kusanci zina, kuma kai ka aikata. Duk wanda ya je taba matar da ba tasa ba da hannunsa ko ya rungume ta, to wannan ma yana cikin manyan zunubai, domin kusantar zina ne. An gane ko? Haka wanda ya kalli mace yayi ta kallanta da niyyar sha'awa, wannan yana cikin manyan zunubai domin kusantar zina ne. Amma ba da niyya ba ya kalla ya samu jin daɗi, to wannan yana cikin ƙanana. Ko fatawa ba ta yi ba? A nan sassauta. Haka wasu malaman suka ba da wannan fatawar, wasu kuma suka ce a'a, taɓawan ma yana cikin ƙananan zunuban da in kai alwala za a yafe. Kallon ma yana ciki, hatta sumbata, mutum ya sumbace wata mace, to da zai zo ya alwala yana kurkure bakinsa, wannan ruwan ya tafi. Amma suka ce da sharaɗin wannan abin ba ɗabi'an mutum ba ce. Kusan da bambanci tsakanin laifin da ya faɗo wa mutum da laifin da ɗabi'ar ɗan adam ce. Suna cewa al-israru anis saghair yusayyiru al-kaba'ir. Kamar da ƙananan zunubai su zama ɗabi'a ka, to wannan manyan zunubai. Misali, yanzu mutumin da al'adarsa ce zai zo ya zauna akan hanya, duk macen da ta wuce sai ya kalle ta, duk inda mace take sai ya kalla, to wannan kaba'ir ake, wallahi babban zunubi ne wanda zai kai mutum wuta. Amma ba ɗabi'a ɗan adam bace, kawai wata ran ba kawai shedan yana iya bakin kokarinsa sai shedan ya rinjaye shi ya kalla, to irin sa ake nufi, wannan yana cikin ƙananan zunubi. Haka mutumin da ba ɗabi'arsa bace kwata-kwata ya taɓa matar da ba tashi ba, sai wata ran ba sa tsautsayi ba da niyya ba, ba da nufi ba, kun gane ko, sai shedan ya ɗan gifta haka, sai ɗan shafa matar da ba tasa ba, ko da da niyya yi, to irin wannan yana cikin abubuwan da aka ci alwala tana ƙananan zunubi da ake kankarewa. Abin da yake tabbatar da haka, abin da ya zo a cikin Sunan Abi Dawud, wani cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fada cikin tsautsayi, domin tsautsayi ne. Wata ta zo siyan dabino, da ta zo siyan dabino yana sayar da dabino, ya ce mu je gidana akwai dabinon da ya fi wannan kyau, ba da wata manufa ba. Sai aka samu aka siyi a gonar dabinon, yana kaɗo dabinon, sai shaidan ya gifta, sai ya shafe ta, an gane ko, sai ya shafe ta, ya ɗan yi wani abu na kamar rashin kyautawa ko ya yake da ya samu shafar jiki da ita. To da ya shafe ta, sai kuma yana damar wannan abin, sai ya zo wajen manzo sallallahu alaihi wasallam, hankalinsa a tashe, a razane, yana kuka, duk rigarsa ta jike da hawaye. Ana gama sallah ce, ya rasulullah, na halaka. Ce me ya halakar da kai? Yace ga abin da ya faru, shedan ya gifta tsakanina da wata mace.
Yace na yi komai da ita wanda namiji yake da mace, saduwa ce kawai ban yi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hada rai, annabin ya fusata, kun san fuskar sa har yalo take sallallahu alaihi wasallam saboda kyawun halitta. Sahabbai suka fahimci hankalin annabi ya tashi, shi kansa mutumin ya razana, annabi ya tashi ka ban guri, ya tashi ya tafi. Har ya tafi sai manzon Allah ce ku dawo da wannan mutumin. Mutane suka fara magana, mutum Allah ya rufa mai asiri, ba wanda ya san yayi zai je yana tona kansa. Ana cikin haka manzon Allah ce ku dawo da shi. Yace ilayyar rajul, ku dawo mun da mutumin nan. Allah ce a sallaita ma'ana al'asr, kai sallar la'asar tare da mu? Yace na'am. Yace to yanzu nan akan ka da ire-iren ka Allah sauka min da aya, aqimis salata tarafayn nahari wa zulfan min al-layli innal hasanati yudhibuna as-sayyi'at. Ka tsaye da sallah da wani yanki na dare da me garjin rana, ma'ana kai sallolinka na farilla na rana da na dare, ka kiyaye sallolin farilla, lalle kyawawan ayyuka suna tafiyar da me munana. Da haka wannan sallar da ya ta har ma an yafe shi bai ma sani ba. To da wannan malamai ke cewa hanyoyin istighfari guda biyu ne. Na ɗaya, idan kai zunubi ka fito ka ce astaghfirullah da harshenka, yana yafe zunubanka. Na biyu, akwai zunuban da wato hanya ta biyu shine ba tare ma da ka ce ka tuba a ranka ba, kai ko da a zuciyarka baka aikata wannan ibada da niyya a yafe ma ba, to tana kankare su. Misali, mutumin da ya je aikata wasu zunubai ƙanana da ba manya ba ne, ana ganewa ko, idan yayi arwala ko da ba da niyyar a kankare zunuban ba ne, kawai an kankare, automatically za ta kankare. To ya kuma idan da niyyar tuba yayi? To waɗannan hadisai da suka zo suna nuna mana, suna tafiya ne akan shi wannan bawan Allah. Kun ga so ɗaya ya faru da shi, ku riƙe fa wannan, sau ɗaya ya faru da shi, sau ɗaya. To wannan sai suka ce to wannan ƙaramin zunubi ne. Me ake nufi da ƙaramin zunubi? Ba ana nufin alhakinsa ƙarami ba ne. Allah a faƙi fiƙihun nan, a fahimci fiƙihun nan, alhakin babba ne amma kuma zunubin ƙarami ne, ma'ana bai kai a yi masa haddi ba. Alhakin babba ne amma kuma ya ce a kama sa mai bulala, ba za mai bulala 100 ba, tunda ba zina ya aikata ba, amma ya kusance ta ne. Alhakin ƙarami, wato abin da bai ci a mai haddi ba shi sa aka ce ƙarami ne, amma kuma zunubin babba ne. To in kwa ya zama kuma ɗabi'ar mutum, to wannan kuma shi kuma hukuncinsa ɗaya da sauran mazinata. Duk wanda haka ɗabi'arsa ce to ya zama mazinaci kawai. Ko da ba za a mai haddi a duniya ba, ranar gobe alkiyama sai Allah ya masa. Kaɗan daga musibar da take samun wanda yake iya ɗaga hannunsa ya taɓa mata da wata shi ba, ya zama ɗabi'arsa. Duk wanda yake irin wannan ba zai yi arziki ba, ku rubuta wannan. Har abada wallahi shi da arziki, in ya taɓa yi zai tsiyace, domin zina tana cinye arzikin ɗan adam, kuma kusantar ta yake dare da rana. Sannan za a masa uquba idan bai taɓa ya aure bai je ke irin wannan ɗabi'ar, sai ya aure sai a hana shi jin daɗin matansa. In ba yana da auren ya tsira sai a hana shi jin daɗin matansa. Mujarrabi ne an haɗa kan cewa da yawa daga cikin mutanen da suke aikata ayyuka na alfasha, Allah yana musu uquba ta hanyar hana su jin daɗin halal ɗinsu, sai in haram ɗin suke jin daɗi. Shi yasa mutum ya kiyaye. Shi yasa annabi ya tsoratar a wata ruwayar ma aka nuna mutum a zo da kusa kusa a sa a saman kanka a buga ka faɗi ka mutu, yafi alheri da ka haɗa ka faɗa da matar da ba taka ba. Ka yi birgima a cikin jinin alade, najasarsa ta fi sauƙi a gare ka da ka je ka shafi matar da ba taka ba. To da haka mutum ya iya bakin ƙoƙarinsa wajen kiyayar wannan.